TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Yana ganinta ya fara mata dariya. Filo ta sa ta fara dukan shi cikin lokaci ƙanƙani suka shirya. Ana saura kwana 2 biki suka nufi Kano, a can kowa ya je aka yi biki. Sosai aka yi hidima. Ranar Lahadi suka koma Abuja. Dama an yi ma amarya jere a gidan da daɗin Fawwas ya bashi wanda yake unguwar Maitama. Gidan ya haɗu ya sha kaya masu kyau. Haka aka kai ta kowa ya watse. 'Yan uwan ummanta sai tsokanar ta suke wai bata yi kukan rabuwa da gida ba. Haka suka yi musu fatan alkhairi suka tafi. Haka ango da amarya suka ci gaba da rayuwa cike da so da ƙauna. Ga shaƙuwa mai ƙarfi da ta sake shiga tsakaninsu. Sosai Fawwas yake kula da Falak. Yadda take nuna mashi so ya sa soyayyarta ta shiga zuciyarsa. Hakan ya sa suke zaune lafiya. Bayan bikinsu da wata ɗaya Fawwas ya tafi sabis. Lokacin da zai tafi sosai Falak ta damu. Haka yi ta lallashinta har ta haƙura. Bayan sun fito daga camp aka yi posting ɗin shi a Kano. Rigima Falak ta sa akan ba zai bar ta a Abuja ba. Kuka sosai ta riƙa yi. Dadi ne ya ce tunda can ma gida ne kawai su tafi tare. Sosai ta yi murnar haka wanda ya sa suka haɗa kayansu suka yi sallama da 'yan gidan suka tafi. Ɓangare guda aka gyara musu a gidan Baba Bature. A can suka sauka. Kullum idan zai tafi wajen aiki, Falak addu'ar ta ɗaya Allah ya tsokane idon duk matan da za su kalle shi. Kasancewar a kamfanin madara aka kai shi ya sa ta ɗan ji sauƙi don ta tsani a kai shi makarantar mata. Fawwas yana saura wata ɗaya ya gama sabis, Falak ta haifi namiji. Sosai Fawwas ya yi murna wai shi ma ya zama Big Daddy. Kowa a zuri'arsu sai da ya yi murnar Fawwas ya haihu. A lokacin Mima tana da yara biyu don haihuwar kusa ta yi. Ranar suna gaba ɗaya 'yan gidan suka taho Kano. Khalid Fawwas ya sa ma yaron. Ya so ya sa sunan daɗin shi amma yana jin nauyin abban Falak. Hakan ya sa kawai bai sa sunan kowa ba, kuma dama yana son suna Khalid. Bayan kwana ɗaya da suna, mutane suna shirin komawa, Allah ya yi ma Baba Bature rasuwa sanadin ciwon ciki. Mutane sun girgiza da mutuwarsa. Ya samu jama'a sosai saboda shi mutum ne mai son mutane. Haka aka kai shi makwancinsa aka ci gaba da zaman makoki. Bayan da aka yi sadakar bakwai suka zauna domin a yi taron family. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan Dadi ne Gaba ɗaya ma'aikatan gidan Dadi ne ya sallame su, ya yi musu sallama mai tsoka. Haka suka tafi sai kuka suke. Wata ƙanwar mahaifiyarsu da mijinta ya rasu suka buƙaci da ta dawo gidan da zama saboda ba sa son gidan ya lalace saboda shi ne family house nasu. Suna kiranta da Umma ƙarama, mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata. Lokacin da ta ji bayanin su sai ta ce a barta ta zauna inda take. Haka suka dage suna roƙonta tare da kawo mata uzurinsu. Hakan ya sa ta ce ta amince. Cikin masu aikin akwai wadda suka daɗe da ita. Umma ƙarama ce ta ce ta zauna ta riƙa taya ta kasuwancin da take yi. Haka kowa ya tafi yana jimamin mutuwar Baba Bature. Bayan Fawwas ya gama sabis suka koma Abuja. Sosai suka yi mamakin ganin an canza musu gida, kuma Dadi ya bashi gidan kyauta. Ya samu hoton ginin gidan ne a ɗakin Fawwas saboda yana matuƙar son irin ginin. Hakan ya sa ya ajiye hoton duk lokacin da ya tashi gini a gina masa irin shi. Wannan dalilin ne ya sa Dadi ya gina masa irin shi a matsayin kyautar kammala bautar ƙasar shi. Mukullin mota Abban Falak ya miƙa mashi yana faɗin, "Ni ma ga tawa kyautar." Rungume su Fawaz ya yi yana kukan farin ciki. Dadi ya ce, "Saura kuma aiki. Shi ma na yi ma wani abokina magana, ya ce a kai takardunka." Fawaz ya ce, "Ai Dadi, na cike wani fom na babban kamfani A&A. Kamfani ne wanda cibiya ce na wani babban kamfani da yake Germany, wanda Turawa ne suka buɗe shi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Abdulkadir. Shi ne yake jagorar kamfanin da yake a nan garin. Sunan shi ne ma suka sa, wato A&A. Kamfani ne da ake yin agoguna irin na ƙasar waje, turarurruka masu kyau, takalma, man shafawa masu kyau. Yana da ɓangare-ɓangare da ake yin abubuwa da yawa. Tun ina service na cika, kuma next week za mu je interview." Abba ya ce, "Wannan ma yana da kyau. Da yake yanzu komai online ake yin shi, shi yasa ba a shan wahala. To Allah ya taimaka. Kuma duk da haka za mu bi baya. Ka san yanzu ƙasar ta zama wa ka sani. Yanzu ko ka ci interview, matuƙar baka san kowa ba, sai dai ka ji an ba wa wani aikinka, domin duniyar yanzu babu gaskiya." Dadi ya ce, "Ai tunda ya faɗi sunan mutumin na gane shi, sai dai ba shi na sani ba, babban yaron shi na sani, kuma zan yi masa magana." Fawaz ya ce, "Na gode sosai." Suka ce, "Allah ya bada sa'a." Bayan komawarsu sabon gida, maƙwabtan Falak sun so su yi ƙawance, amma Falak ta ƙi ba su fuska, don ita ba ta yarda da kowa ta zo mata gida ba, ta fi so ita ta je. Ko sun zo gidanta, matuƙar Fawaz yana nan, ba ta so ya fita. Idan kuma ya fito ya same su a falo, ta riƙa haɗa fuska. Shi kuwa wani lokacin har da tsokana ya sa yake fitowa. Wannan dalilin ne ya sa ta daina sakar musu fuska gaba ɗaya. Idan ka ga wata mace ta zo gidanta ta sake, to Mima ce ko kuma yayansu Anty Halima, ƙannen su Dadi. Sadiq dama shi ba mai son zuwa yawo ba ne, gashi ya fara karatu a nan University ta Abuja. Umman Falak ma ta ajiye aikinta, sai dai ta riƙa duba mata a nan gidanta. Ganin tana samun mutane ya sa Abba ya gyara mata ɗaki a cikin gidan, suka zuba kayan da za ta yi amfani da su. Haka ta ci gaba da kula da yara da mata. Cikin ikon Allah Fawaz ya yi interview kuma ya ci sa'a, aka ɗauke shi aiki. Sosai kowa ya yi murna. A nan Dadi da amininsa suka zaunar da shi suka yi masa nasiha akan ya riƙe gaskiya da amana. Dadi ya ce, "Fawaz, ka ga dai cikin mutane da yawa Allah ya zaɓe ka. Ina so ka riƙe gaskiya da amana. Ka san yadda aikin kamfani yake. Kamfani baya yarda da asara, kuma gashi wannan kamfanin naku a ƙarƙashin Turawa yake. Don haka ka kula da kanka. Babu ruwanka da kowa. Ka tsaya ka fahimci halayyar kowa kafin ka sakar musu jiki. Ka girmama duk wanda yake sama da kai. Babu ruwanka da abin da bai shafe ka ba. Allah ya baka sa'a, ya sa ka fara lafiya, ya sa ya kare ka daga sharrin masu sharri." Ammi ta ce, "Amin. Kuma ka riƙe addu'a, ka ji?" Fawaz ya ce, "Insha Allahu. Na gode sosai." Haka Fawaz ya fara aiki babu wasa. Cikin lokaci kaɗan mutanen wajen suka fara son shi, don Fawaz akwai shi da gaskiya. Yana gaisawa da kowa kuma yana ba su girmansu, domin Fawaz yana da matuƙar wayo kuma baya saurin sakin jiki da mutane. Saboda ƙwazon shi da riƙon gaskiyar shi, cikin lokaci kaɗan ya shiga ran Alhaji Abba Abdulkadir. Duk inda ka je a kamfanin, maganar Fawaz ake yi. Gashi yana kawo customers sosai. Yana da sakin fuska, hakan ya sa mutane suke son zuwa wajen shi idan suna da buƙatar kaya. Jin labarin shi ya sa Alhaji Abba ya nemi ganin shi, saboda shi baya zama a kamfanin sosai. Gashi tun bayan zuwan Fawaz yake ganin ci gaba a kamfanin. Wannan dalilin ne ya sa yake so ya gan shi yau.
A zamansu na farko Alhaji ya samu ƙarin haske akan yadda za a tafiyar da kamfanin ta online business, domin Fawaz ya ƙware a harkar online. Haka ya sa ya yi musu bayani sosai ta yadda za su riƙa samun riba cikin sauƙi ta online ba tare da an tada wani an kashe masa kuɗi masu yawa ba. Sosai Alhaji ya ji daɗin shawarar Fawaz kuma ya gamsu da bayanin shi, domin ya fahimci gaba ɗaya bayanin shi da ilimin boko da na addini ya yi su, sannan sam babu son zuciya a cikin bayanin shi. A nan take ya ƙara ma Fawaz matsayi akan wadda yake da shi, ya ba shi matsayin mai ba shi shawara, wato PA a kamfanin. Sosai Fawaz ya ji daɗi kuma ya yi masa godiya. Lokacin da Alhaji ya gabatar da matsayin da ya ba wa Fawaz, sosai mutane suka ji haushinsa, a ganin su duka yaushe ya zo amma har ya samu matsayin kusanci da Alhaji. Haka aka gama kowa ya yi masa murna. Masu yin ta gaskiya suna yi, masu yin ta ƙarya duk suna yi. Jama'a, a nan za mu dakata.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.